A fahimta ta, ina ba mai girma gwamna shawara, shura kwamiti ɗin nan wanda ya kafa, to daga cikin aikinsu duk malamai ne, ba irin aƙidar da babu a ciki. To idan wannan irin matsaloli suka taso, to a ringa kai matsalar gabansu. Kuma idan aka kai matsalar gabansu, wanda ake da damuwa a kansa sai a kira shi da wanda suke da damuwar, a yi bayani akan abin nan. Idan mutum abin da yake faɗa akwai kuskure, ya gyara. In akwai daidai, a nuna musu, a ce wannan fa daidai ne. Ni da yawa abin da yake jawo rigima, ni na ganin malamanmu na sunna, da Allah mu ringa kau da kanmu ga irin wannan abu. Misali, yanzu mutum ya ɓata lokacinsa wai ya rubuta littafi mai shafi 29 da Larabci, amma wannan littafin wai so yake gamsar da kai wai iyayen Annabi kafirai ne, iyayensa mushrikai ne, iyayensa, wai littafin ya rubuta ne kawai wai ka yadda. To wannan yaddar da rashin yaddar me za ta jawo mana? Yanzu ana magana ne akan wasu sun ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, da idansa kamar tozali, ko? Wasu kuma suke cewa ƙarya ne, bai inganta ba, ko? To ni shawara da zan bayar, irin waɗannan masail me amfanin su? Yanzu misali, an haifi manzo Allah sallallahu da kaciya ko ba a haife shi da kaciya ba, da Allah me ya dame mu? Amma dai adal Larabawa, Balarabe bai taɓa haihuwar ɗa ɗan ya zamo saurayi ba bai mai kaciya ba. Wannan ka'idar su ce, mun gane, ka'idar su ce. Sun yi gado ne tun daga Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ya kafa garin, ko ba haka bane? Gashi aka ce wa izubtala Ibrahimu rabbuhu bi kalima, wa izubtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahunna qala inni ja'iluka. Cikin wannan jarrabawar da Allah ya masa akwai yanke farce, akwai aske gaba da kankare gashin hammata da kuma kaciya. Duk abin da Allah ya jarrabe shi na tsafta yayi, sai Allah ya ce to inni ja'iluka. Sai wannan ya zamo ada ta Larabawa, ba za ka ga Balarabe ƙato haka, ko mushriki ne, a ce ma musulunci bai zo mishi ba, lokacin jahiliya ɗin nan kowanne da'a ne masa kaciya. Kuma wannan matsala ta kaciya, za ku ga maluma sun yi magana uku ne. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne maktunan masrura, an haife shi ne da kaciyarsa kuma cibiyarsa a yanke. Wasu kuma suka ce a'a, mala'ika Jibrilu alaihi salam da ya zo ya yanka ƙirjinsa, ya fitar, ya wanke zuciyarsa, ya fidda duk wani abu na kai da kake ji yake zame maka matsala, to shi an wanke masa, babu kafirci, babu shirka, babu munafunci, shi zuciyarsa ta take. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami aka kuma ɗinke, mun gane ko? To sai aka ce kuma sai aka yi mishi kaciya a wannan lokacin. Kun ji magana biyu? Magana ta uku kuma sai aka ce kakansa ne Abdulmuttalibi ranar 7 ya masa kaciyar, ya sa masa suna Muhammad. Wanda za ka same shi a ilimi. Sai aka ce to duk abubuwa na tarihi akasarinsu za ku ga cewa ba a cika samun hadisi a ce ingantacce ba, sai dai a ce ya zo a asar. To da Allah, tunda muna da wannan asar ɗin cewa akwai malaman da suka tafi an masa kaciya, ai da kaciya sai ya zo, sai aka ce amma hadisin da'ifi ne, amma ba a ce mawdu'i ba. Ku ji wani magana fa, ba a ce wada'in hadisin aka yi ba, sai aka ce eh haka yake amma akwai rauni. Ba ƙanshin gaskiya a ciki? Eh, to sai aka ce wannan kuma mala'ika Jibril alaihi salam shi ya masa wannan. Za ka ta gani a tarihi. Sai kuma wasu suka ce a'a, kakansa Abu Talib, ai Abdul Muttalib, Shi ya masa kaciya ran bakwai, ya sa masa suna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dan Allah jama'a, a cikin matsalar wannan matsala ta kaciya, me abin za mu zo mu ta Nana ta magana? Shi malam Lawan yana cewa menene ai ko a dabbobi ma ana samun mai kaciya, ana samun mai kaza, me ya kama magana dabbobi a ciki? Eh, ba wani alaka. Kawai ni a gani na matsala ce ma wanda ba ta da buƙata ma a tattauna. Ni a gani na fa, da yanzu idan na zo na ce jama'a yau za mu bayanai ne, ni zan fara bayani, a ce na minci, amma kowa ma zai zo daga nan za mu biyo layi, kowa zai gaya mana yadda aka yi wa babansa kaciya. Da Allah na faɗi wannan, za ku taso kowa ya ringa ba da labarin yadda aka yi babansa kaciya? Da Allah jama'a, to me bayanin wai gashi za a yi bayanin wai yadda aka yi wa manzon Allah su kaciya, me fa'idar wannan abu? Su kuma da suke rigima, in aka ɗauko irin waɗannan masail ɗin, ba kwanan nan a cikinsu wani ya ce salatul fati ta fi salatul ibrahimiya ba? Ko ba haka suka ce ba? Ko ba su suka ce salatul fati ta fi alkur'ani sau 6,000 ba? Su suka faɗa. Ko ba su suka ce komai Allah ba ne? To in aka ce za a jero, za a jero, za a jero, to su kansu akwai inda suka wulaƙanta Allah, suka wulaƙanta alkur'ani, suka wulaƙanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka wulaƙanta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka wulaƙanta musuluncin ma. Kowa a cikin su wannan masu zanga-zanga za a tono a ka'id ɗinsu. Me yanzu mafita? Mafita shine wallahi a ringa karantar da alkur'ani, a ringa karantar da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ringa karantar da fikihun addini. Idan muna so mu warware masail ɗinmu, mu duba farar safiya, kairun nasu karni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Shekara 300 farko da aka yi na musulunci farko, ƙurunul mutafaddila ɗin nan da ake faɗa. To duk rigimar mu, in na ce abu fari ne, kai ka ce baki ne, to a kalli wancan zamanin, farin ne a wancan zamanin ko baki ne a wancan zamanin? Shikenan mu warware. To amma sai kowa ya zo, in a ɓata nake zan riƙe ɓata na kuma in kare shi. Mun gane ko? In a shirya nake, in na tashi ba da shirya sai in bayar a karkace, yadda ma mutane ba za su gane ba. Ya zo ne ya zo ya ce ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon kaza, kai har na annabi ma ba na neman taimako. Misali, sai gashi mu ranar kiyama muna neman taimakon manzo Allah sallallahu gwargwadon mustawarsa ta annabi, abin da Allah ya bashi. Ba ma tafiya mu tafi neman taimako gurin masu kuɗi. Da Allah jama'a, a masallacin nan ba ma ce a taimaka fi sabilillah, saboda kuna da kuɗin ko? In ce a je gun Alhaji wani, mu je gun Alhaji wani ya taimaka mana. Ashe wannan taimako ne na mustawa ku. To taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam mustawa shi, ni dai ina neman taimakon sa, ina neman Allah ya sa in zamo a cikin cetonsa. Ko ba? Eh? Kuma da Allah da ya mana lahiya bai taimake mu ba? Da wata rana ya fashe da kuka, Allah mai girma da hadisi ingantacce, Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika Jibril alaihi salam, ce ka tambayi Muhammadu me yasa yake kuka? Yace ya Ubangiji, ummati ummati, kawai al'umma ta nake tuna inda tuna da ranar kiyama da hisabi da za a yi musu. Sai ice ka je ka gaya masa za mu kyautata masa a cikin al'ummarsa, ba za mu saba mishi ba, ba zai ga abin da zai munana masa ba. Ma'ana wannan al'umma ta annabi za a shigar da mutane aljanna ta yanda shi da kansa sai ya gamsu. Ga wasu wanda za a ce a fara faranta masa rai su 70,000, kawai a ce ku zo free pass, ba hisabi, kawai al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ne su 70,000. Ga mizani, ga mala'iku, ga rugugi na jahannama, ga wahala. Amma a wannan lokacin su kawai suna tafiya cikin rahama, cikin kawai su shige cikin aljanna, su 70,000. Eh, babu hisabi, ba azaba. Aka ce su ne waɗanda me Ba sa ruqiya, ba sa tofe-tofe, ba sa shirka, wa ala rabbihim yatawakkalu. Tawakkali ne. To wannan girmamawa ce fa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma za a zo a ce masa duk wanda yake da misƙala zarratin na imani mun baka cetonsa, a fito da shi. To sai da aka fara ma daga abin nan, daga ƙwayar sha'ir. Duk wanda yake da imani kamar ƙwayar sha'ir a fito da shi. Duk wanda yake da imani kamar abin nan, ba shi ɗayan abin nan, wannan alkama, ku fitar da shi. Sai aka zo aka ce kuma duk wanda yake da imani ƙwayar zarra. Me ƙwayar zarra? Wasu ka ce yar ƙaramar tururuwa, wasu ka ce a zarra ɗin shine a rana kuna ganin wani abu haka, ko a cikin hasken rana kuna ganin wani abu yana ɗan motsi haka ko ƙanana. To sai aka ce duk wanda yake da imani kamar wannan a fito da shi. Duk wannan an yi ne dan me? Dan a faranta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, kamar yadda hadisi ya tabbatar. To jama'a, da Allah, me abin damuwa irin wannan trivial issues? Mu koya mutane tauhidi, mu koya musu sallah da sauran ibadu wanda suke za a tambaye su ranar kiyama. Idan mun zo irin wannan masail din, duk abin da zai wautar da hankulan mutane kuma bai zamo wani abu da za a tambaye su ba ranar kiyama, da Allah mu daina damuwa a kansu, mu daina damuwa a kansu. Ina jin wani ya zo yana cewa wai da Alkur'ani da Ka'aba, wai wanne ne yafi muhimmanci? Duk wani irin tambayoyi ne na ta'annuti. Qur'ani hudan lana ne, ita ma Ka'aba hudan lana ne, ko ba ka ba ne? Kowace da kowa da matsayinsa, uwa da matsayinta, uba da matsayin shi. Haka ne? To da Allah 'yan uwa musulmi, wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.